لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, muna cikin littafin alfiƙar Maliki wa adallatu, wanda mun shiga cikin littafi gadan-gadan. Mun fara da babin warware alwala, wanda a cikinsa mun kawo a hadasi da sababi da abin da ba shi ba. To, mun gama da hadasi a babin farko, muka zo muka shiga sababi, wanda kuma sai muka shiga cikin wani abu wanda shi ba sababi ba, wanda muka ba da misalinsa kamar yin ridda da kokonto a cikin hadasi. Duk wayannan su ba hadasi ba ne, ba kuma sababi ba ne. To, malam ya ce, wa bi massi zakari, alwala tana warwarewa idan mutum ya shafi zakarinsa. A bibaɗin likafi, da cikin tafi, au bibaɗin asabi, ko kuma da cikin ‘yan yatsu, au bijan baihima, ko kuma da gefensu. To, walau bi asbu'in za'idin, ko da ɗan yatsa ne wanda yake na ƙari, cindo kenan ko? Ko da shi ne, in hassa sai zama to yana motsi. Ma'ana idan baya motsi, to shikenan, tun da an faɗi sharaɗi, to wato idan ɗan yatsa baya motsi na shida, an gane, ya zama to baya motsi, to wannan idan mutum ya shafi zakarinsa da shi, to wannan awala ba ta kare ba. Amma in yana motsi shi da kansa, an gane, to shi ma yanzu ya zama hukunci ya hau kansa. Saboda haka idan mutum ya shafi zakarinsa, alola ta warware. To a nan, kafin mu shiga cikin karatun gaba, tunda akwai magana kuma allamsu, to shi ma za mu zo ta. To amma bari mu fara da bayanin dalilai na masu zakari. To, a li hadisi Busra binti Safwan, saboda hadisin Busratu ya Safwana radiyallahu anha, Allah ya dare ta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, man massa zakarahu, wanda ya shafi zakarinsa, fala yusalli hatta yatawadda, kada ya salla har sai ya alwala. To wannan hadisi, a kamar yadda aka gani, Maliku ya rawaito a cikin Muwadda, sannan Turmuzi ya kawo a cikin littafin sa, ya ce hadisun hasanun sahihun. To, an ce au bijan baihima, ko kuma koda da gefensu ne. Ma'ana idan mun duba za mu ga abin da ake la'akari da shi a wajen shafar zakari shine wannan farin, an fahimta, ya shafi zakarin. Idan bakin ne ya shafi zakarin, ma'ana baya kenan, to wannan ba a magana a a kansa, an gane, yawwa. Amma idan misali da cikin tafi wanda shine nan, ko da cikin yan yatsu, kaga wanda shine nan, au bizan bahima, ko kuma da gefen su, to wayannan gaba ɗaya duka idan mutum ya samu kansa a haka, to ala tawarware. To ina dalilin wannan? Sai aka ce li hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya dare shi, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man afdha bi yadihi ila zakarihi, wanda ya shuɗe da hannunsa zuwa zakarinsa, ma'ana hannun sai aka yi izina da shine wannan farin baki ɗaya, ba bayan hannu ba. Kaga shi ma kana cewa bayan hannu, an gane ko? Laisa dunahu sitrun, ya zamanto babu sutura tare da shi, to faqad wajaba alayhi alwudu, alwala ta wajaba gare shi. To fil Mudawwana, ya zo a cikin Mudawwana, qultu, malam Sanunu sai ya ce, fa hal yantaqidu wudu'ahu idza gasala duburahu fa massa sharja? Alwalan mutum tana ɓaci idan ya wanke duburarsa ya shafi bakin ƙofar duburas? Ƙala sai ya ce, ƙala Malikun, Abdurrahman dan Kasim ce, Maliku ya ce, la yantaqidu wudu'uhu min massi sharjin, alwalarsa ba ta warwarewa dan ya shafi bakin dubura, wala rufgin, ko kuma kasan cinya, shine rufgu, wala shay'a mimma hunalika, ko kuma wani abu daga wanda yake wannananka, illa min massi zakari wahdahu, sai idan mutum zakari ya shafa shi kadai, shi ma kuma bi baɗin kafi, da cikin tafi. Sai ce fa in masahu bi zahiril kafi, in ya shafa zakarinsa da zahirin ba da baɗinin ba, ma'ana da wajen bakin ba wajen farin ba, aw zira, ko a da zira'insa ne ma, an gane ko, to fala yantaqi wudu'uhu aw la satarari ba. Qultu, malam Sanu sai ce, sai nace, fa in masahu bi baɗinil asabi'i, kai malam ya saka ya yi mana aiki ko, ya ce to idan Tunda a can bayanin dan Kasim da ya rawaito daga Maliku bai yi magana baɗin asabi ba, baɗin kafi yi magana kawai. To sai ce to fa in masa bi baɗin asabi goma ba, idan da cikin yatsu ne ba. Qala Ibn al-Qasim, sai dan Qasim ya ce ara baɗin al-asba'i bi manzilati baɗin al-kafi. Sai ce to haka nan za mu gane idan muna neman asalin mas'ala daga Imam Malik, mun san Imam Maliku iya baɗin al-kafi ya ce, amma baɗin al-asabi fa wannan istinbadi ne nawa na Abdurrahman dan Qasim. An gane ko? Shi ta za mu ta karantawa a cikin Adali ko a cikin Ashmawi gashi, amma ba tare da mun san daga ina magana take ba. Amma akwai wani malami ana kiransa Mawaq ko, wanda za mu ga malaman da suka shirya Mukhtasar Khalil suna yawan faɗarsa. To shi Imamul Mawaq an ce daga cikin irin gudunmawar da ya yi a cikin aiki na fiƙin Malikiya shine mai da kowace magana ta Mukhtasar Khalil. An gane ko? Yawwa, Mawaq ɗin nan za mu ga mai da kowace magana da take cikin Mukhtasar Khalil zuwa ga mai faɗarta. Yace wannan ta dan Kasim ce, wannan ta Imam Malik ce, wannan ta Imam Sahanun ce. An gane ko? An san mazhaban Maliku akwai magana Imam Malikun kansa, akwai magana kuma ɗaliban Imam Maliku irin sa Abdurrahman dan Qasim. To sai dan Qasim ya ce ara batin asbi'i bi manzilati batin al-kafi, ina ganin duk ɗaya ne. Ƙala sai ce li'anna Malikan ƙala li, dan Maliku ya ce da ni. An fahimta ko? Yawwa, irin yadda nake cewa malamin sanda ya ce da ni, ina fatan gani. Ka san shi karatu ba haka ake yin sa. Dan Kasim ya isa ya zama malami ba, irin yadda Maliku ya zama malami, ko ba haka ba ne ba? Malami ne bi ma'anar kalma, ya haddace abubuwa da yawa, Maliku ya haddace abubuwa da yawa, amma dai har kullum dan Kasim bai da abin dogaro irin Imam Malik. Kullum ta cewa malami na ya ce min, ka da malantarki ba ka zama malami sai an san malaminka. Amma yayin da ka zama malami kawai daga sama a ce ya aka yi ce a ya yi larabci ne malam, eh, sai mu ce a mu muna da Shehu Abdullahi Gwandu. Yawwa, Shehu Abdullahi Gwandu ya gaya mana cewa shi Alqur'ani la ta'khudhu an sahafi. An gane ko? Yawwa, ka karɓi karatu daga sahafi. Waye sahafi? Shine wanda zai je buɗe littafi yana karantawa, ma'ana bai da malami. An gane ko? Wala huruful ko kuma harfan Alqur'ani an katibi daga wanda shi kuma aikin sa ya je kwafa ya rubuta kawai, shi ma bai da malami. A'a, yadda ba za ka karɓa daga wajen sahafi ba, to wajen katibi ma ba za ka karɓa ba, sai ka je gurin malamin da ikarantar ya baka. An gane ko? Su malaman dama ai galibin sai an masa ma ijaza tukunna, sai an yi ijaza. To saboda haka yanzu kuma da ya zama ko da ba samu ijaza ba, in dai har ka je gurin malami an shirya ka je gurin malami, shikenan magana ta wuce. Amma zama ba malami kawai mutum ya naɗa kansa malami irin yadda ake yau a social media ko, sai ga mutum kawai da rawani malam ya zama malami, ko kuma ko ba rawanin ya kinkima kinkima kansa suna, ya ɗauko ma wani abu na addini ma ya ɗaura kansa, shi ma shine wannan abun. Eh, saboda haka shine mai sawa, shine mai warwarewa. To kaga wannan an shiga matsala ƙwarai da gaske, Allah ya kama ɗauki. Saboda haka a ishe li'anna Malikan qala li, dan Maliku ya ce da ni, inna baɗinal asabi'i wa baɗinal kaffi bi manzilatin wahidatin. Ka ji ma ashe ba ma ijtihadin dan Kasim ba ne ba, a'a, maganar Imam Malik ce. Illa kawai wato bayan ya faɗe su duk ɗaya ne, sai to ai Maliku ya ce da ni baɗinal asabi'i wa baɗinal kaffi bi manzilatin wahidatin. Shi za mu sana faɗa cewa cikin tafi ko cikin yan yatsu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. To yanzu a wani ya ce ai hadisin Busra ɗin nan yana da wani hadisi kuma wanda ya masa mu'araba ko? Shine hadisin wa? A ɗaya hadisin da ya zo ko? Wanne ne ma? Hadisin Busratu da kuma hadisin ɗayan wanda shi ke cewa a inna ma hiya bad'atun minka ko? Yawwa, saboda shi wannan hadisin kaga sai ya nuna cewa ai idan mutum ya shafi zakarinsa babu laifi. To wannan mun riga mun yi bayanin sa mai faɗi a cikin karatunmu na Muwatta Malik ko, wanda yake da buƙatar sai koma can. Mun yi dogon bayani a can ƙarƙashin abin da ya shafi haɗawa tsakanin wannan hadisi da wancan. Akwai malaman da suka taɓa kan cewa hadisan nan guda biyu za a haɗa su a aiki da su kamar yadda mu malika muke yi. An fahimta ko? Shi sa ma aka ware cewa in bi baɗin likaffi ne ana ji a ta warware, in kuma bi zahir likaffi ne fa a ba ta warware ba.
Kaga wancan sai ya zamanto an yi riko da ɗaya hadisin, shi kuma wannan sai ya zamanto an yi riko da wannan hadisin. Dama ana faɗa idza amkana jam'u bayna dalilaini jumi'a. In zai yi a haɗa dalili guda biyu a amfani da su, to sai a haɗa. In ko ba zai yiwu ba, to sai a shafe na ƙarshe, ai na farko da na ƙarshen. Amma me in ulima tarihu, in an san tarihi. Yau sai an san tarihi sai a to na farkon ya shafe na ƙarshen, ai na ƙarshen ya shafe na farkon. An gane ko? To amma a nan wajen da yake ba a yi kalli wannan ba, to akwai malaman da suka taɓa kan cewa hadisin nan za a iya amfani da su gaba ɗaya, kamar da shi ne zahirin mazhabin Maliku. Sannan akwai malaman da suka ce a shafe za'i, suka ce ai hadisin nan na Ɗalƙu ɗan Aliyu, ana ji ko? Ko kuma Aliyu bin Ɗalƙin, dan ya ruwaya ta zo guda biyu, ko dai a ce masa Ɗalƙu ɗan Aliyu ko kuma Aliyu bin Ɗalƙin, wanda ya ce ya zo tambaye manzo Allah, ya Rasulullahi, mutum ya shafa zakarinsa, sai ce wa hal hiya illa bad'atun minka, ai tsoka ce a jikinka, ma'ana dan ka shafi zakarinka sai kuma ka sake aula, kamar kai ne ka yi aula ka zo ka shafi kunnanka, sai a ce je ka sake aula. Saboda to kamar haka ne. To aka ce ai wannan hadisin tun a farkon musulunci ne yayin da ake samun sauƙin al'amura da yawa, amma daga baya sai kuma aka tabbatar da cewa wato a wajibi ne idan mutum ya shafi zakarinsa ya sake aula. An gane ta wannan hanyar kenan. Wasu suka ce ai wannan mutum ma lokacin da aka yi wannan abun tun kafin farkon dab da za a yi yaƙin Uhudu ne ko bayan yaƙin Uhudu. Shi ko wannan hadisin ai ya zo an samu Abu Huraira ya rawaito daga bakin manzon Allah, kai an samu ma sahabban manzon Allah sama da guda 40 duk sun rawaito wannan hadisi daga manzon Allah, wasu kuma a junan sahabbai suka rawaito shi. Shi ko wancan hadisin banda Ɗalƙu ɗan Aliyu shi kadai ba wanda ya rawaite shi. Sai aka ce to a rinjayar da wannan marawaitan da yawa akan wancan wanda shi kuma ruwayarsa karanci, ko kuma a rinjayar da shi ta hanyar wannan hadisin na ƙarshe ya shafe hadisin farko, saboda Abu Huraira a lokacin da Alƙuma ya zo ya tambayi manzo Allah, a lokacin ma Abu Huraira bai musulunta ba. An gane ko? Shi ko lokacin da Abu Huraira aka ga zamanin Khaibar ake magana, domin bayan musulunta sai na Abu Huraira manzo Allah bai fi shekara 4 ba kuma Allah ya karɓe shi. Kaga wannan sai nuna cewa ashe hadisin wannan da makaranta na Busra shine abin gabatarwa wato akan wannan matsala. An gane? To wannan matafiyar Shafi'awa ke, amma mu zama mutum Maliku hadawa guda biyu ake. An fahimta? Shine cewar wanda ya shafa, kuma akwai wanda suka ɗauka cewa wanda ya shafa da sha'awa da kuma wanda ya shafa ba tare da sha'awa ba. Duk dai wannan akwal ne wanda an same su a cikin mazhaba, amma dai mun yi bayanin su a cikin karatunmu na Muwadda, wanda yake da buƙata sai koma cikin hadisin. To sai malam ya ce wabil lamsi, alwala tana ɓaci idan mutum ya shafi matarsa. An gane ko? Ko kuma idan mutum ya shafi mace kawai. Wa huwa ala arba'ati aqsamin, ya rabu zuwa gida huɗu. Ana ji ko? Yawwa. Wato wannan magana cewa bil lamsi, malam ya ce idan mutum ya shafi mace, amma ga zahirin abin da ake nufi shafar matarka. An fahimta? Yawwa. To idan wata matar wadda ba matarka ba ka shafe ta, misali kamar ka zo za ka shiga kasuwa ko za ka shiga wani guri, irin yadda ammat bilbalwa a yau, yanda ake wato tankaɗe ne da mazan da matan, ana ji ko? Sai kawai wata ta shafe ka. To a wannan lokacin kai ma aulaka taro, domin ajnabi ya ce gare ka. Ina fatan gani. Wadda aulaka ba za ta warware ba su ne wanda aka suka zama muharramanka, kamar mahaifiyarka, kamar kanwarka, kamar yakka, kamar yakka, ana ji ko? To duk nan wanda aka ce maka wannan haramun ne gare ka ka aure su, to su ne wanda a aulaka ba za ta karye ba idan ka taɓe su. To amma wasu malaman suka ce akwai wasu mutane wayanda ake kiran su kukwawari, sunansu kenan. Su kukwaware su ba ruwansu, in suka taɓa yarsu daɗi za su ji, in suka taɓa ƴan uwarsu daɗi za su ji. Ana ji ko? To in irin wayannan ne, to kawai wabil lamsi, allamsu a nan wajen ala istigraqil jinsi ake magana. Duk shafa, duk macen da mutum ya shafa, to Allah tsaro. Ina fatan gani. To saboda haka wannan kenan. To malam ya ce wa huwa ala arba'ati aqsamin. Shi wannan shafar da ake magana ta rabu gida huɗu. Sai malam ya ce in qasada lazzata wa wajadaha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya shafi mace yana da niyyar iji daɗi kuma sai iji daɗin, to Allah ta kama shi. Ana ji ko? Ɗaya kenan ko? Na biyu kuma wa in wajadaha wa lam yaqsidha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya ji daɗi bai nufi ji daɗi ba, to aula ta warware. Shi ne misalin da aka bayar yanzu, ya zo wucewa kawai ta shafe shi, Ba tare da niyya ba, ta yi ma makaho ne shi kawai sai ya ji daɗi, to wannan alwalarsa ta warware shi. Ana ji ko? Bi kenan ko? To na uku, wa in qasadaha wa lam yajidha fa alaihi alwudu. Idan mutum ya nufi ji daɗi sai ita matar sai kuma bai ji daɗin ba, oho dai alwala ta kama shi, ko ba haka ba? Kaga dai niyya ce ta yi maganin sa yau. To wannan mun samu nawa kenan? Na huɗu kuma sai malam ya ce wa in lam yaqsidil ladhata, idan bai nufi jin daɗi ba, wa lam yajida, kuma bai ji daɗin ba, to wannan fala wudu'a alai, shine na ƙarshe wanda babu alwala a gare shi. To wayannan su za mu kawo dalilan su yanzu. Na farko dai da aka ce a in qasada ladhata wa wajadaha fa alayhi alwudu, ya nufi jin daɗi kuma ya samu jin daɗin, to alwala ta kama shi. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce aw lamastumun nisaa. An gane ko? Aw lamastumun nisa'an nan malamai sun rabu gida biyu a cikin ta. Wasu sun ce ma'anarta ko idan kun taɓa matan ku, ma'ana kun kwanta da su, shine lamastumun nisaa. Wasu suka ce a lamastumun nisaa ma'anar su lamastumun nisaa kun shafi mata. An fahimta ko? To a cikin makaranta akwai Imamu Hamza da Imamu Kisa'i da Khalaf, duk wayannan sun karanta aw lamastumun nisaa. Kaga ba tare da bidun alifin, ba tare da alifi ba. Kaga nan wajen in an ce aula mastumun nisa, kaga lamsu ya tabbata kenan, ma'ana lamsu yana cikin abin da yake warware alwala. Wa minhu qawluhum, yana daga cikin faɗin su, fulanatul la taruddu yada lamisin, wance ba ta maida hannun lamisin mai tabawa. Akwai wani hadisi ko wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi, matata la taruddu yada lamisin. Sai annabi ce dallika ha, sake ta. Sai ce ya rasulullahi, kuma ina santa. Sai to shikenan, amsi ka je ka riƙe ta. To wannan hadisi malamai suka ta kallonsa saboda akhlaq. Shin me ake nufi da wannan hadisin? Ya ba ce inna zawjatahu la taruddu yada lamisin, matarsa ba ta mai da hannun mai tabawa, ma'ana kowa ya zo ina mu taɓa ta sai ta yadda. Kaga ai addini ba zai yadda da wannan ba, bare har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to je ka riƙe ta. Sai aka ce abin da ake nufi ita wannan mata la taruddu yada lamisin, duk wanda ya zo iltimasin wani abu a gidanta, dala ya shinkafa muke so rabin kwano, sai ta ebo ta zuba, ko da rabin kwanon da za a dafa gobe ce, ko ba gane ba. A dan mai muke so, ya ta tulo masa a cikin abin nan. A dan magi muke so, sai ta kaga gama leda guda. Ina fatan gane. Kaga la taruddu yada lamisin kenan, duk me nema ba shi ake yi. To sai aka ce to wannan ake nufi mai barna ce ita, ba waccan mummunan magana ba. Kaji yadda ake malamai, abin da malamai suke faɗa. Shi sa da hadisin ya zo an jingina shi zuwa ga annabi, to ɗauko kyakkyawar ma'ana ka faɗa, ka ɗauko mummunan ma'ana. Wannan shine abin da hadisi na manzon Allah ya tabbatar, kuma shine abin da magabata suke kansa. Kiza la taruddu yada lamisin ɗin nan, yadu multamisin ake nema, mai iltimasi, mai neman wani abu. Saboda haka manzon Allah ya ce to sake ta in ba za ka iya zama da ita ba. Yace rasulullahi ina son ta. Sai to ka je ka riƙe ta a haka, ka yi haƙuri. To wannan shine. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Saboda haka fulanatun la taruddu yada lamisin, wato wance ba ta mai da hannun lamisin mai nema. An gane ko? Shi sa ma a nan wajen Ibn Ashur da ya kawo wannan misali sai bai ce ma annabi ya ce ba, ma'ana bai kawo shi ta hannun hadisin manzon Allah ba, sai ka shi kawai ta fulanatun la taruddu yada lamisin. Wa qala Qurdabi, Qurdabi ya ce fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya ta aula mastumun nisa, khamsatu madahib, akwai mazhabobi guda biyar. Asadduha madhhabu Malik, mafi katarinta ita ce mazhabu Imam Malik. Wa huwa marwiyun, wannan abin rawaitowa ne an Umar, daga Sayyidina Umar, wa ibnuhu da ɗansa Abdullahi, shine Abdullahi. Wa huwa qawl Ibn Mas'ud, wannan shine mazhabin Abdullahi dan Mas'ud, annal mulamasa, cewa abin da ake yi da mulamasa ma dunal jima', abin da bai kai jima'i ba. Kaga me ma'anarsa? Kaga musu kenan. Wa annal wudu'a yajibu bi zalika, sannan idan mutum ya samu matarsa ya taba ta, to Allah ta kama shi. Sai ce wa ila haza zahaba aksarul fuqaha, dai wannan ne mafi yawan malaman faqihai suka tafi. To wannan mun gama da in qasdal ladzata wa wajada fa alaihi alwudu, ga aya nan, an gane ko? Kuma ga fadan sahabbai nan, wato Abdullahi, Sayyidina Umar da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare su. To ina magana cewa idan mutum Wato ita ba mace ba da niyyar iji daɗi ba, ana ji ko? Alola ba ta warware ba in bai ji daɗi ba. Don wancan guda uku duk mun ba da amsa su a cikin aula musulmin sa'an nan, an fahimta ko? Yawwa. To amma wannan na ƙarshen cewa mutum ya taɓa mace bai ji daɗi ba, dama bai ne jin daɗi ba, aka ce alwala ba ta warware ba, ina dalili? Sai aka ce li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta, qalat take cewa faqadtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan, tace na rashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare min alfirashi, a kwanci a wajen shimfidarsa, faltamastu, sai ne manzon Allah, ma'ana da yake dama gidan a lokacin akwai duhu, sannan gurin gashi ba mai yalwa ba. Shikenan tace tana lalaban manzon Allah, fa waqa'at yadayya ala badan qadamaihi, sai hannaye na suka auka a cikin wato a tafin kafan manzon Allah, wa huwa fil masjidi, yana cikin masallaci, wa huma mansubatani, a lokacin manzon Allah yayi sujjada, kafafuwan nasa sun yi sujjada. Kaga irin abin da ake so ba irin mu ba, mu je mu kwanta malam ai ta bacci. Eh, shi sa za a je a ta jefe mutane suna jehuwa a garba kalla ya Garba kalla. To a je an kwanta da bacci. Su magabatan za ga idan aka ce biyun dare ukun dare yayi idan su biyu, an je an kama carbi ana ta gaya wa Allah. Amma mu kawai mu ba abin da ya dame mu, yana je a kwanta hawa da kawai an ma garanti. Wa ya gaya ma? Sai asuba. Wai na Allah ne ma zai tashi da asuba ko? Na Allah ne ma zai tashi da asuba.
Wani mara janaba a jikinsa da komai haka.
Eh, to kuma ka zannan ka ce wai zaka zauna lafiya. Magabata ba su yi wannan ba. Saboda haka jama'a mu tashi tsaye ƙwarai da gaske, tashi a yi ibada kuma
تروم العزة ثم تنام الليل.
yawwa, kuma sannan mu kalli wani abu jama'a, su magabatan namu da ake magana ba mu da muke da cikakkun addu'o'i da bukatu masu yawa ba, wallahi su da bukatun amma sun haƙura da bukatun, sun koma kawai girmama Allah, yin ibada dan Allah ya cancanta abota masa. Amma mu yanzu ga munan kawai. Dan ka duba yanzu gashi ana ba da labarin a Abdurrahman dan Qasim, ba gashi muna ta karanta karatun sa yanzu. Abdurrahman dan Qasim ɗin nan an ce bayan ya rasu aka yi mafarki da shi, aka ce masa a Abdurrahman dan Qasim ya ka samu kanka? To Shehu ma je ga gurin ka ne ka dawo, ina gurin nasa ne? To idan bismillah. Eh, amma akwai waya bayan ka ko sai ka dan yo gaba. Ana jigo? Aka ce Abdurrahman dan Qasim ya ka samu kanka ne? Sai ce wallahi na samu kaina Allah ya mun rahama. Sai aka ce saboda yawan mas'alolinka na fiqhun malikiya, tunda na gaya mana mas'ala 40,000 ya gaya wa Imam Sahnun ya rubuta a cikin mudawwana. Sai ce ina, ya ce ai ba nan ba ne ba, ya ce ba dan wasu ƴan rakawoyi da muke cikin dare ba, da tuni labari ya sha bamban. Rakawoyi rukai'atin ya kira su. Jama'a mun san raka'a nawa ne? Raka'a 400 ke kullum, amma sai ce rukai'atun, rukai'at. To amma mu ga mu kawai a kwance malam, da an magana kuma shikenan sai mu zo mu da musu malam sai aka mallam muna buƙatar dafa'i dafa'i, mu tashi cikin dare wallahi jama'a. Eh, a tashi cikin dare, wannan shine sunnar Manzon Allah. Domin kowa ya sani hadisi ingantacce, Annabi sallama har kafarsa kumbura take yana sallah. Nana sai ya Rasulullahi atakallafu hadha, atakallafu hadha wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika. Ka dinga kallafa kanka haka wannan ya Rasulullahi an gafarta ma. Annabi ce afala akunu abdan shakura, bana zama bawa mai godiya ga Allah ba. Saboda jama'a mu jajirce, mu tashi tsaye ƙwarai da gaske, mu ayyuka. Wai mu da muke da bukatu ma, su da wancan kawai lahira ake nema. Mu yanzu ma da za mu ce wato in ba dan ana ta mace macen nan muna gani ba, da ya mu ce kawai mu ta neman duniya sai bayan mun kusa tafiya ko shi ma di sai an kusa tafiya sai a ce to shikenan kuma sai a koma lahira. To Allah ya sa mu dace. To ina kira da kaina da yan uwa cewa lalle mu jajirce wajen tashi cikin dare ƙwarai da gaske. Malam yana faɗa cewa in dai zaka lazumci raka'a biyu cikin dare, raka'a biyu cikin dare, kaka ce wai a na ja dare 12 ta yi, ɗaya ta yi, bari in fara nafila sannan kwanta. A ba irin wannan ba shine kiyamul laili ba, akram kallah. Wannan sallah kai kafin kwanta yadda ake so, kana cikin bacci ake so ka tashi. An fahimta? In ka tashi sai ka aula kai nafilarka sai ka koma kwanta, shikenan ka jira asubahi. Yawwa, to inda zaka lazumci wannan, to hatta irin rashin lafiyoyin nan na zamani sai dai ka dinga ganin ana yi, amma kai ba kai ba su wallahi. To Allah ya sa mu dace. To wani hadisi Aisha radiyallahu anha, da hadisin na Aisha Allah ya daɗe ita, kala tace kuntu anamu baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace na kasance ina rintsawa A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijla ya fi qiblatihi, a lokacin kafafuwa na suna kallon sa, annabi na sallah. Fa idza sajada, idan manzon Allah zai sujada ga mazani sai ya zungure ni, fa qabadtu rijlayya, sai wato tattare kafafuwa na, sannan manzon Allah ya samu gurin dama da zai sujada. Wa idza qama, idan annabi ya tashi tsaye, basattuhu ma, sai in miƙe kafafuwan nawa. To kaga wannan gashi abu a fili na yadda gidan manzon Allah yake. Eh, yadda gidan manzon Allah yake, wato ba me ake cewa 50 by 50 ake cewa ko kuma 70 by 70, to ba irin wannan ba ne ba. Eh, a gidan na farko dai ba fitila. Wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabihu, haka hadisin ya zo. A wannan lokacin gidajen ma babu fitilu a ciki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine yadda ake buƙata mutum ya zama yana fida'i, yana ji a cikin ransa cewa ina ma da yanzu manzo Allah yana nan mu ɗebo fitilu na duk duniya baki ɗaya mu je mu kai. Eh, to wannan shine. To a gidan manzon Allah wannan lokacin ga abin da yake faruwa, ga ba fitila, sannan kuma babu faɗi. Shi yasa har idan an zo sujjada a gurin da ake kwance sai an dan zungura, sannan sai ta ɗauke kafarta, manzo Allah ya samu damar yin sujjada. Sannan kuma idan annabi ya tashi tsaye ya fara karatu, ta miƙe kafafuwanta a lokacin. To wa wajhu dilalati minhu, ya za mu gano dalilin wannan hukuncin da muka faɗa cikin wannan hadisi? Shine annal Baihaqiyya, cewa Imam al-Baihaqi bawwaba lahu, yayi masa babi fi sunani, a cikin sunan al-Baihaqi nasa, bi qauli, sai ce ma jaa fi gamzir rajuli imra'atahu min ghairi shahawatin aw min wara'i ha'ilin. Wato ya masa babi wannan hadisin da makaranta yanzu, sai ya masa babi, ya ce babi kenan abin da ya zo na daga mutum zai iya zungurin matarsa ba na sha'awa ba. An gane ko? Yau dan mu gane dalilin da muke kawowa na cewa wa in lam yaqsid ladhata wa lam yajidha fala wudu alayhi. Saboda sai aka kawo, sai Imam al-Bayhaqi sai kawo wannan hadisi, sai ke cewa min gairi shahawatin, ba tare da sha'awa ba, aw min wara'i ha'ilin, ko kuma na daga bayan ha'ili, abin da yake mai kewaye mai kiyayewa. Wa saqa fi hadisi Urwa, sai kawo hadisin Urwatu, wa fi sai ke cewa hatta iza arada an yutira, har idan manzon Allah ya nufi ya wutiri, massani bi rijlihi, sai shafe da kafafunsa sallallahu alaihi wasallam. Wali asar Ibn Umar, ya kawo asarin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kare da gare shi, annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa qubulatur rajuli imra'atahu, mutum ya sumbaci matarsa, aw sahabi yadihi, ko kuma ita bata da hannunsa, minal malamasa, minal mulabasa, yana daga cikin almulamasa, ma'ana aw lamastumun nisa da ake magana. Wa man qabbala imra'atahu, wanda ya sumbaci matarsa, aw sahabi yadihi, ko kuma ya taba ta da hannunsa, fa alaihi alwudu, alula ta kama shi. Wa fil to mun gama da wannan hadisin da kuma dalilin yadda dalilin yanzu. Wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana, qala Malikun, imami ya ce idza massa ar-rajulu mar'ata, idan mutum ya shafi mace, biyadihi, da hannunsa, an gane ko, lilazzatin, dan jin daɗi, fa alaihi alwudu, wato alwala ta kama shi, min fauqi saubin kana. Imam Malik kenan. Wannan wato shine fiqhul awlawiyat, dan a gane lamarin kai wani ya zo dan kasan a wancan zamanin an samu irin su Ibn Hazmi sun ka kawo irin nasu fahimtas cewa idan mutum ya shafi mace, in ya zama akwai ha'ili a jiki, ma'ana akwai zani ko akwai riga ko akwai tufafi, to wannan tufafi ya taba ba mace ba. Wanda wannan zahirul fasad, zahirul fasad, an gane ko? Shine a nan wajen Imam Malik yake cewa fa alaihi alwudu'u min fawqi saubin kana aw min tati, wato saman an akwai tufafi ko ba tufafi duk ɗaya ne. Fa huwa bi manzilatin wahidatin, duk abu ɗaya ne. Yanzu mutum zai taɓa mace da tufafi a jikinta da bayan ba tufafi, duk hukunci ɗaya ne, domin abin da zai faru duk ɗaya ne. Ƙala imami ya ce wa alaihi alwudu, alwala ta wajaba gare shi. Ƙala imami ya ce wal mar'atu bi manzilatir rajul fi haza, ita ma matar, ana ji ko, bi manzilatir rajul fi haza, matsayin su ɗaya da namiji a wannan gurin. Ma'ana yadda zai sake alwala haka ita ma za ta sake alwala, kuma ita ma idan ta taɓa namiji, ana ji ko, ita ma alwala ta kama ta. Yawa, bisa wannan tsare-tsaren da aka yi, ita ma alwala ta kama ta. An gane ko? Yawa, sannan amma mu gane a ita mace da aka ce idan namiji ya taba ta, ba fa sai ka, wato musamman shi wanda yake ƙasa da lazzata, ka san mun faɗi cewa au ƙasa da lazzata ko ya nufi jin daɗi ko kuma walam ya ji bai samu ba, kaga asara bi kenan. Gashi baka ji daɗin ba, Sannan kuma alwala ta warware. Kuma ko da farcenta ka taɓa, ko da gashinta ka taɓa, ba wai sai fata ba, ko da farcenta ko gashinta, duk alwala ta warware. Saboda haka ƙala imami ya ce wa in jassa halila zatin falan yan az fa alaihi wudu. Idan mutum ya shafe ta dan jin daɗi sai zaman to bai sami in azi ba, ma'ana zakarinsa bai tashi ba, to alwala ta kama shi. To mu dan ƙara ne? A dan ƙara ku? To wala anta qadal wudu bi masu duburin, alwala ba ta warwarewa idan mutum ya shafi duburarsa. Wala unsayeni, alwala ba ta warwarewa idan mutum ya shafi marainansa. Wala bi masi farji sagiratin la tushtaha. Haka nan alwala ba ta warwarewa idan mutum ya shafi farjin karamar yarinyar da ba a sha'awarta. To nan bari mu tsaya nan. Eh, an gane? Da aka ce a liƙauli ta'ala, saboda Allah ta'ala ce aula mastumun nisa, ko kuma aula mastumun nisa, ko mun yi maganar mulamasan nan dai ga malaman da suka fassara Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, cewa dukkan su madunal jima'i ake nufi. Saboda haka kaga madunal jima'i shine ko allamsu, shine aljassa, an gane? To saboda haka duk mutumin da ya shafi matarsa mace, to shikenan Allah ta rawaye. Wasagiratu, ita karama, lam tablug mablagan nisa'i, ai bata kai matsayin mabalagi na mata ba. Shi sa aka ce idan mutum ya shafi mace, wato karamar yarinya wadda ba a sha'awarta, to wannan aula bata warware ba. Amma akwai ƙarin bayani, yawwa, domin ka san alhukum ya duru ma illa, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, duk lokacin da aka sami illa to hukunci sai ya zo. Idan illa ta ɗauke sai hukunci ya ɗauke. To za mu yi magana yanzu nan. Wa qara shara ila zalika al-Qurtubi, Qurtubi ya ishara zuwa ga wannan a cikin tafsirinsa bi kauli da yake cewa fa inna lamsa sagirati ka lamsil ha'ili. Qurtubi ya ce, Qurtubi ba mai rasuwa a karni a shekara ta 600 babu kaɗan. Ana jigo? Yace fa inna lamsa sagirati, domin shafar ƙaramar yarinya, ka lamsil ha'idi, kamar shafar bango ne. Ma'ana ba wani matsala. To amma a nan wajen a duba ƙasar nan muna da karatu. Ana jigo? Shine qultu walamma kana al-hukmu yaduru ma al-illa, yayin da hukunci yake kewayo tare da dalili, wujudan wa adama. Idan illa tana nan hukunci na nan, idan illa ta ɗauke hukunci ya ɗauke. Ana jigo? Wa bin nazar ila maqasid shari'a, sannan idan muka yi duba zuwa maqasidi na shari'a, manufa ta shari'a musulunci, fa inna hadha hukuma, wannan hukunci da aka faɗa yanzu na cewa ita karamar yarinya bata kai matsayin babban mace ba, ko la ya fi kulli ahadin, na cewa karamar yarinya ba ta kai babban mace ba, ba za a zartar da shi akan kowane ɗaya ba. Wa fi kulli zamanin, ba za a ce ya zarce a kowane zamani ba. La'anna minan nasi, domin a cikin mutane, man kana ala nazmil hayawani, akwai mutumin da yake da shi da dabba duk ɗaya ne, ko ba haka ba? Yawwa. Wa man la yufarriqu bainal ajnabiyyati wa ghayriha, akwai wanda baya bambancewa tsakanin ajnabiyya, ana jigo, da watatta, ma'ana wannan yarsa ce, wannan ƴan uwarsa ce, wannan yayarsa ce, duka zai iya mu'amala da su idan yadda zai mu'amala da wadda bai santa ba. To fa fi haqqi haula'i, a bisa haƙƙin wayannan mutane, tanqudu wudu'uhum, alwalarsu tana warwarewa bi mujarradi masiha, da mujarradin taɓa ta. Ana taɓa yi karamar yarinya a tarore, domin da taɓa karamar yarinyar nan zai sha'awa, ana jigo? To alwalarsu ta warware kai tsaye. Wa alayhi, a bisa wannan magana, fa yustadallu alaihim, a nan sai a kafa hujja akan wayannan mutane bi mastadalla bi Ibn Hazm, da abin da Ibn Hazm ya kafa hujja da shi a cikin Muhalla na cewa me min annal maradi'a, cewa waɗanda ake shayarwa, yutlaqu alaihim nisa, ana ce musu mata. Ana jigo? Ya ce kawai mata ne, ba wata magana. A wajen Ibn Hazm, idan ka taba wadda ake shayarwa nono, ka taba ta, to a ka tarore. An gane ko? Yawwa. Me dalilin Ibn Hazmin? Sai ce saboda ai gashi a haƙƙin Fir'auna Allah ya ce yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, yana yanka abna'akum ƴaƴanku, kuma yana barin ƴaƴanku mata da rai. Kaga a nan sai kira su nisa'u. Ana ji ko? Fasan mahum Allah, fasan mahum ta'ala an-nisa ma annahum atfalan bal maradi'a.
Allah ya ambata da nisa'u tare da cewa ƙananan yara ne, bari ma shayar da su ake, amma sai Allah ya kira su da mi? Annisa. To saboda haka a nan wannan sai a ɗauko wannan fahimta ta Ibn Hazm, saboda mi? Yadda zamani ya kai, kowa ya sani a yau yadda ake samun fyaɗe na ƙananan yara, wanda kowa ya sani abu ne wanda ke abin takaici a same shi a cikin al'umma ta musulunci. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye haula kabila albarkacin manzon Allah, masu yi kuma Allah ka shirye su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin wannan, idan aka sami irin wannan mutumin da zai iya fyaɗe, zai iya irin wannan, to ai kaga da ya taɓa ƙaramar yarinya a los tarori kaulan wahidan kuwa, ina fatan gani. To wali hadisi Abi Qatada al-Ansari, kuma dan hadisin Abi Qatada al-Ansari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kana yusalli, yana yin sallah, wa huwa hamilun Umamata binti Zainaba, yana ɗauke da Umamata yar Zainabu, binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yar manzon Allah, an gane ko? Jikar wato a manzon Allah sallallahu alaihi, wato ita Zainabu ce yar manzon Allah, yar kuma jika ce ta Annabi, ita ce Umamatu, an gane ko? To wala Abul As bin Rabi'a bin Abd Shams, da kuma Abul Asi yar Rabi'a dan Abd Shams, fa iza sajada, idan manzo Allah ya sujada, wada'aha, sai ya ajiye ta, wa idza qama, in ya tashi, hamala, sai ya ɗauke ta. To da zan yi wata magana, kun ga nan wannan hadisin mun kashi a wajen me? Cewa masu sagiratin baya kare alwala, ina fatan gani. To shi azumin ce Ibn Hazmin ya ce idan mace ce karama aka taba ta, alwala ta rore. Tun ba zamanin sa da ba irin wannan zamanin nan ba, ya ce alwala ta rore. To sai aka ce to ya zaka yi wannan hadisin? Ga Annabi yana ɗaukan Umamatu, idan ya yi sallah, idan ya tsashi ya ɗauke ta, idan ya zauna ya ajiye ta. Ibn Hazmin sai ya ce to ai shi wato ba wanda ya tabbatar da cewar babu ha'ili tsakanin manzon Allah da ita, ma'ana babu tufafi a jikin ita Umamatu. Tunda dama shi a matafiyarsa idan akwai tufafi ba matsala, wanda wannan kuma zahirul fasadi ne kamar yadda muka faɗe shi a baya, an gane ko? Saboda sai ce to ai a nan wajen akwai riga a jikin Zainabu, saboda wannan ba matsala. To wannan dai zance ne na Ibn Hazm, bai karɓo ba ƙwarai da gaske. Babu shakka idan mace mace ce, idan aka sa aka taɓa ta da ha'ili ko ba ha'ili, a wadata warware, an gane ko? Amma ga wanda ya zamanto kuka wari, an fahimta, ko kuma ya zamanto mai ɗabi'a mummuna irin wannan da aka faɗa yanzu, to idan ya taɓa ƙaramar yarinya, Allah ta warware. Allah ya samu dace. Wannan shine alhukumu ya duru ma illa, hukunci yana kewayo tare da dalili, an gane ko? Yawwa, idan dalilin ya ɗauke, sai hukuncin ya ɗauke. Allah ya samu dace.